Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta taka rawa na gani in faɗa, ta samu nasarar murƙushe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har da ci 5-0 a filin wasan ta na Emirates. Da za mu dubi wannan wasa tare da duba na tsanaki dangane da karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, wasan hamayya na birnin Merseyside, wasan Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United duka a ranar Laraba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Daga nan za mu dubi bayanai a Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, PSG da ma sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su a cikin wannan tattaunawa insha Allah. Kwarai ko da gaske, amma kafin mu je ko ina dole ne ɗan yi wani takaitaccen jawabi ko shakka babu. Saboda mutane wanda suka ba da ba'asi dangane da bayanan da na yi a faifan bidiyo na ƙarshe da na saki kafin wannan, wanda suka kira ni a waya, saƙon goyon baya, saƙon jaddada ba da haƙuri da sauransu, duka jama'a malam suna nan kace-kace. A hakan ko rabin mutanen da suke bibiyan wannan shafi na san ba su neme ni ba, ba mu yi magana da su ba, kawai sun yi shiru kamar yadda suka saba yin shiru. Na ga comments a wannan shafi wanda suka yi magana ma kusan 200 mutanen da suka yi magana. Ban ce zan rufe shafin ba, kowa a kwantar a kwantar yau ba wani tashin hankali. Kwamandan Real Madrid ma Bello CR7 ya kira ni ya ce zai ɗibi kayan yaƙi a tafi yaƙi, na ce masa a'a. Sarkin yaƙi ma yana magana a tafi yaƙi, na ce a'a, a kwantar a kwantar yau a kwantar. Amma duk da haka sun lashe takobin cewa wai duk wani tashin hankali idan ya taso a gaba za a tafi yaƙi, na ce a'a, dai kwantar na yanzu ka a kwantar. Usman Bala, duk 'yan Barcelona har shugaban magoya baya ma ba na yake ya mun magana suna ta ba da haƙuri da sauransu, na ce a'a. Dan mai wibin ma ya kira ni, Usman Bala mun magana, duk dai jama'a suna nan bila adadin, ina ga maka ta ko ina da ko ina. Ba zan rufe shafin nan ba insha Allah. Mai kwai shi ya fara kira na dama kamar yadda aka saba, daga shi sai manya da Katsina ce ya ga na fusata wanda ya kira ni jiya ne, da masa a ai an riga an wuce wajen daga wallafa faifan bidiyon shi kenan. Eh, a ringa an kwantar insha Allah, ba wani sauran damuwa. Ni abin da ya fi burge ni shine ma ƙarin mutane da na samu, musamman magoya bayan Manchester United wanda ban san da su ba suka kira ni, musamman irin su Idi Rooney. Shi sunansa ne burge ni wallahi, sa na ma riƙe suna. Sunansa Wayne Rooney, ka gane cewa ya kwana biya ƙungiyar kenan. Wani ko da gaske akwai Haji Umar shi ma daga Kano wanda ya kira ni, muka tattauna sosai da shi dangane da wannan shafi da kuma bayanai da suke fito a wannan shafi, shawarwari dai yadda za a inganta abubuwan da za a ci gaba da samun mu'amala mai kyau tsakanin jama'a da daga sassa da duk dai haka abun, duk shawarwari suka ba da, kuma mutane suka ba da bayanin cewa ko da yaushe kamar da na faɗa ɗin nan, idan har ba su kunna wayan su sun saurari faifan bidiyo da safe ba hankalin su ba kwanciya. To ba wani matsala insha Allah, ina nan ni ne kuma babu wani inda za mu je, za mu ci gaba da ba da wuta insha Allah. Babu wani mahalukin da ya isa ya taka mana birki yawa, babu wani tsoro, babu gudu ba ja da ba insha Allah, a kwantar kawai. Duk da sarkin yaƙi ya turo saƙon gargaɗi, ya duk da ya ce abin da ya wuce wuce, amma ya saka saƙon gargaɗi, nace masa a dai kwantar da takobin nan yawa, a kwantar da takobin nan ƙwarai ko da gaske. Sarkin yaƙin Madrid ya fito, sarkin yaƙin Arsenal shi ma Yusuf ya fito, nace masa a'a, a kwantar dai, a kwantar, ya riga ya wuce ya wuce kawai, a bar shi a haka shikenan. Ƙwarai ko da gaske ba wani sauran damuwa. Sarkin tsafta ya ce ya tsaftace ko ina, ya tsaftace zuciya na karin damu, nace to shikenan, ya tsaftace kurra gaba ɗaya. Yawa sarkin tsafta na Real Madrid muna godiya. Mamman Ali, kai ma na ga sakonka. Sarkin ayyuka, wataƙila kai ma kana neman abu ta yaƙi ne, wallahi ban samu na ji ba. Ka san sakonnin ne wallahi da na zauna na fara mai da martani, na fara mai da martani, na mai da martani ne ya kai irin mutum 50 ɗin nan ina ga wani irin na gama dabara na, na kashe data na, saboda sai na gama da in na buɗe kowa saƙon sai kuma masa, sai na ga da na da sama ma kamar ma ban yi komai ba, saboda waɗanda suke jira na ma sun fi waɗanda na mai da martani yawa. Sai a hankali, ba abin da za mu ce kawai sai dai mu yi godiya 100% da rawar da kowa ke takawa, saƙon goyon baya, gudumawa na yau da kullum, ko ma menene kake a wannan shafi, muna godiya 100% da gudumawan ku a daidai wannan lokaci. Kuma ni ban fusata ba yawa, ba kawai dai na yi bayani ne saboda in warware abubuwa da yawa, kuma a ƙoƙarin yin bayani ne raina ya ɓaci har na shiga waɗannan bayanai gabaki ɗaya. Yawa Habib Ketu, mutanen ƙasar Chad, a kwantar yawa, a kwantar. Kai ma ka zo ka yi ta jawabanka da safe, ka turo bayanai da yawa, shike ba wani matsala insha Allah, muna nan ba wani sauran tsoro. Har su Sadi Umar duk sun kira ni wanda mun kwana ba mai waya ba, duka dai mun tattauna da mutane da yawa, alhamdulillah, ko ba komai mun sada zumunta ƙwarai ko da gaske. Wanda suka kawo wannan tashin tashin nan sai hankalin su ya kwanta yau, ko ba komai dai mun sada zumunta tsakanin mutum da an kwana biyu wasu ma ba a gaisa da su ba, amma dai gashi. A wai su ma Manchester City ya zo yana ta min jawabai da safe, ni na gaya masa abin da nake buƙata su min, amma ba zan tona kai na asiri ba, na faɗa masa abin da nake so City su yi daga yanzu a ƙarshen kakar wasa. Abu biyu ne kawai kuma ba su da wahala, za su iya, sai dai ba su ga daman yi min ba kawai, shine damuwa na yanzu.
Kwarai ku da gaske, bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a daidai wannan gabar, amma mu shiga cikin tattaunawar kai tsaye. Mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, karawan da ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta casa ta. Kafin a je ko ina, tun da aka tashi a wannan wasa, ƙwarai ku da gaske, ana tashi Abubakar Umar ɗan kan ke zo yana gaya mu wai kar in ba shi haushi a shirin da zan yi. To ba laifi na ba ne ba, fa su ni fa sunana ba Nicolas Jackson ba ne, ko kaga fentin blue a kaina ne tana babu wani kala a kaina. Ƙwarai ku da gaske, Nicolas Jackson dai shi ya muku shirman da yawa, kuma kai ka san jaraban ne sai na kare Pochettino da ba ka sani ba baka sani ba. Tsakani da Allah, 'yan wasan naka ma da kake so, musamman Mykhailo Mudryk ɗin, an saka maka shi tun daga farko. Menene yi? Sister Sterling ma ne ka san yanzu na fita sha'anin sa, ai na fita sha'anin sa, Allah wata ransa ya je ji da damuwarsa kawai, ya zama dan shirme yanzu. Bencin ma a Chelsea ta karye da shi, ya ziga ya zama kawai bashi da amfani. Shine matsalar Sterling yanzu a Chelsea gaskiya. Amma dai bayani na gaskiya shine ko togar 'yan wasan Chelsea an nuna musu bambanci ne a wannan wasa. Arsenal sun riga sun kai matakin da yanzu in dai wai maganin gasar ajin Premier ne, za su kama kowane ƙungiya su da keta, kuma ba za a yi wani musu tare da dogon jawabi ba, saboda kowa ya san cewa wuyansu ya yi kauri, ya kai a ce sun taka irin wannan ƙungiya a gasar ajin Premier kawai. Magana ta gaskiya kenan, wallahi sun fara girma yanzu kam, wannan ya riga da ya nuna. Duk da fa irin damammaki da suka yi asara mintuna 45 na farko, Chelsea ma ta fi su mamaye ƙwallo a wannan lokaci, amma da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, abu ɗaya kaɗan Mikel Arteta ɗan girgije a cikin tawagan nasa, kawai suka fara zira ƙwallo. Kai Havertz ɗin Chelsea da suka sallama shine ya tayar da hankula in ga muku, da shi da Ben White, su bi kawai suka addabi kowa da kowa ina gaya ma, suka zira ƙwallaye biyu aka tashi a wasan, kuma ƙwallayen duka a mintuna 18 suka fito ba. Minti 18 ne kawai shikenan sai Arsenal suka sake jiki kawai aka ci gaba da buga ƙwallon ana ihu, sai ka ji an taɓa ƙwallo ana yi a cikin filin wasa na Emirates, saboda sun riga sun samu abin da suke buƙata. Kuma dama wannan tawagan 'yan wasan baya na Arsenal ɗin malam, kafin ka rusa wannan katangan kai akwai aiki. Billahi lazi, shi yasa mutane da yawa har yanzu suke ganin cewa Arsenal akwai abin da ya rage a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier tattare da ita da za ta bayar domin ganin cewa a ƙarshe ta ƙalubalanci Manchester City kafin a ƙarƙare kakar wasa ta bana. Wannan ɓangaren tsaron bayan da suke da shi gaba ɗaya shine abin da yake tallafa musu, kuma mutane suke ganin cewa suna da sauran dama na fafutukar neman lashe wannan gasa har yanzu. Dan gaskiya tawagar suna ƙoƙari tun da Declan Rice ya zo, yadda kasan an ɗauki wani buhun garawul ne da siminti an sake zubawa a wannan ɓangaren tsaron bayan Arsenal ɗin suka ƙara kauri, haka Declan Rice ya mai da tawagar ƙungiyar ta Arsenal gaskiya. Kuma dama 'yan wasan gaban nan ina korafin namba 9, namba 9 Jesus kaza, kaga wannan Havertz yanzu kawai shine gaskiya, su riƙe shi kawai har zuwa ƙarshen kakar wasa. Dan irin wannan ƙwallayen da ya zira mana, musamman ko da yake tawagar Arsenal ne masu kaga Odegaard, dan Allah irin wannan ƙwallon da yake buga, wani ƙwallon da wani fa sai dai mafarkin sa ne, tsabaragen iyawa ne kawai. A riƙe ƙwallon in aka gara ta wani wuri cikin wani lungu da sako zaga ana buga ƙwallon ana sallaman mutane suna tafiya. A hakan fa Bukayo Saka ya bacci, ya ƙyale su ne kawai, ce kai wayannan yara ne, ku bar yara irin su su gama da su kawai, ƙyale su. Amma kaga Leandro Trossard kafin a je ko ina, ni na ga muku Trossard ɗin nan shine gaskiya, amma Arteta baya jin magana. A Trossard ɗin da kuke gani shine gaskiya, a sashi ya buga kawai. Ya iya ƙwallo ba bai iya ba, kuma ya san zare zai zira maka ƙwallo a raga a riga a wuce wajen, ba wani ɓata lokaci. Kwarai ku da gaske. Mudassir Muktar, yau ban shiga group ɗinku na WhatsApp an fafata da ni ba, amma zan ji bayanan insha Allah daga baya. Sarkin yaƙin Arsenal ma ya turo min bayani, ni na duba ma na ga akwai kwantan saƙon da ya tura min wanda Allah bai yi na gani ba wallahi sai inda yake faɗan cewa mahaifinsa ba shi da lafiya. Muna addu'an Allah ya ba mahaifinka lafiya, muna addu'an kuma Allah ya sa kafara ne wannan rashin lafiya da mahaifinka yake Yusuf a daidai wannan lokaci. Addu'a mu kenan ƙwarai ko da gaske. Amma dai tawagar ku kam gaskiya suna taka rawa, suna taka ƙwallo. Kaga tawagar Arsenal ɗin da idan suna da ƙwarin gwiwa irin matakin da za su je kenan. Dan a wannan kakar Arsenal ta zira ƙwallaye sama da 100 kenan yanzu a gasanni daban-daban da ta murza. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila suna da ƙwallaye 83 kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Sun zira ƙwallaye huɗu sau tara a ragan jerin ƙungiyoyi da suka tunkara a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta kasance ɗaya daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi bayan irin wannan duka da ta sha a wannan karawa a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar dai ta Arsenal karo na farko kenan a tarihi cikin shekaru 34 a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da suka zira ƙwallaye huɗu a ragan Chelsea. Bayan nan ƙwallo na biyar ɗin ya tabbatar da cewa wannan shine kaye mafi muni da Chelsea ta taɓa sha a filin wasa a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal gida da waje a tarihin gasar ajin Premier baki ɗaya.
Wannan shine mafi muni. Ba a taɓa doke ƙungiyar Mauricio Pochettino da ci 5-0 a wannan kakar ba, duk da cewa an zira musu huɗu a wasanni huɗu a jere, ko a wasanni huɗu daban-daban, amma duk da haka biyar bata taɓa shiga ba, sai a wannan karo da ƙungiyar ta Arsenal ta zira wannan biyar ta kuma hukunta ƙungiyar a wasan hamayya na birnin London a daidai wannan lokaci. Tuni na ga togar 'yan wasan Arsenal suna cewa kawai London is red ta ko ina, saboda su Alhaji Mustapha sun samu abin da suke so. Irin wannan bayanin ya kamata ka shiga, ba ruwanka da wani wasan hamayya da aka yi a wani wuri, don Allah da Annabi. Yawa ka shiga wasan hamayyar ka na birnin London, ka yi faɗa abin da kake so, saboda ƙungiyar ka ba irin su gaskiya a wannan mataki a murza irin wannan wasanni mala. Arsenal suna ball, ina gama ana ƙwallo Arsenal. Duk ma dai sun kama yar ko da ke dama Chelsea kam ai sai a hankali kun sani. Kwarai ko da gaske mallam, ka kalli 'yan wasan baya Excel da Sasin nan, me yake tunani Bernard Badiashile mallam, ba wai dan ba ko fama shi kadai shikenan sai a ta dibgan ku. Duk da Pochettino ya kalubalanci ƙungiyar cewa ya kamata a ce a wannan mataki sun tabbatar wa duniya bayanin guda ɗaya shine ba wai ƙungiyar Cole Palmer ba ne, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne, amma kamar sun ƙara nuna wa duniya cewa ƙungiyar Cole Palmer ne kawai kai tsaye. Malam Nicholas Jackson ɗin nan, billahi lazi ku je ku nemi dan wasan gaba Ali Yaro, ni zan ga muku gaskiya ne, iyakacin abin da zan iya yi kina. Yawa matsalar yan Chelsea ne ma wallahi ɓoye kansu suke, guduwa suke, ka san ɓaci ɓat ba ma ruwansu, wallahi guduwa suke. To akwai matsala a cikin wannan tawaga, ku je ku nemo lamba 9 tsakani da Allah wanda ya shan ƙwallo. Yanzu a irin damammakin da Nicholas Jackson ya samu a wasannin ku guda biyu da suka gabata bai iya cin ƙwallo ko ɗaya ba, ai ka gane cewa akwai matsala. Karawa da Chelsea ba, karawa da Manchester City wasan kusa da na ƙarshe, wasan da ya kamata a ce ya zura ƙwallo amfani da damammakin sa. Irin wannan wasa irin sa ne su Didier Drogba suke nuna kansu lokacin da yake murza leda wa Chelsea. Oga Sunday kenan, in ƙarya ku tambayi Arsenal. To Nicholas Jackson ya zo wasa da Arsenal ya samu irin wannan damammakin, akwai guda ɗaya da aka saro wanda dasa ta zai da kafa hannun zai saka. Tsabaragin ɗan shirme ne, ƙwallon bata samu kansa ba. Me yake tunani abin ne bai iya ba kuma duk ba ya san masa. Ya ji ya shafa bulun fenti a kansa. To wannan ta yana zaka ɗora Pochettino saboda Allah? Akwai ƙwallon da aka gara masa wanda fa buga ta zai ɗaya a zare. Da aka tashi a wannan wasan, Ian Wright tsohon ɗan wasan Arsenal, kasan ɗan wasan gaba ne, ya ba da misalai daban-daban na irin yadda zai zira wannan ƙwallo. Da aka bashi ƙwallo a karon farko zai iya buga ta a zare ɗaya. Da aka bashi da ya taɓa ƙwallon yanki Gabriel Magalhaes ya cire shi a wasan, yayi abu mai kyau, sai ya sake gara ta a wannan gurbi da ya ƙi ya buga ƙwallon na farko, amma sai yanke hukuncin kawai bari ya buga ƙwallon waje ya fi mai sauƙi. Ka san abu guda biyu ne a ƙwallo. Yau abu guda biyu ne a ƙwallo, shan ƙwallo yana nan wanda ya fi komai sauƙi a cikin su, akwai kuma da rashin amfani da dama wanda shine mafi wahala. Ban san me yasa wasu 'yan wasa suke ɗaukar mafi wahalan ba, sai ka ga mutum ya wahalar da kansa ya je asarar dama na zira ƙwallo mai mugun kyau. Abin da 'yan wasan Arsenal suka yi kenan a mintuna 45 na farko, amma da aka dawo ƙwallon Kai Havertz na biyu har yanzu ina ganin ta a cikin ido na, tsabaragen ƙwallon ta da ya karɓe ta kawai kamar zai ba saka ƙwallon fa kawai ya juya shikenan daga kawai zare da buga. Kuma abin da ya burge da shi shine murna ma ya abinsa, shi ba ma abin da ya dame shi, ya tafi kawai je murna, duk da tsohon dan wasan Chelsea ne shi ya zara ƙwallo ma suka lashe gasar zakaru, amma wannan duk bai dame shi ba. Inda yake kawai shine gaskiya. Kuma haka dama haka take ƙwallo, ina gaya muku ai ƙwallo ba ruwanta. Yawa in baka yi abin da kaga dama ba a lokacin da daman ka ta same ka, wallahi za a ci zarafin ka idan lokacin ka ya wuce. Shine kawai. Bari dai mu jira mu ga labarin yadda za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda take ci gaba da gwagwarmaya ɓangaren tsaron baya ko shakka babu, Arsenal kuma take ci gaba da taka rawa na yau daban na gobe daban, nuna iyawa na yau daban na gobe daban a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko shakka babu. Yanzu dai matsin lamba akan Manchester City, matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Arsenal ta ɗauki hanyar tserewa domin ganin cewar ta ba su tazara, ta kuma jira ta ga abin da zai faru. Ka san idan ƙungiya aka zo irin wannan fafutuka na neman lashe kofi, kuka samu damar riga buga wasa, wannan yana saka ku a mataki mai kyau na ku koma gefe ku zauna kan ku kalli abin da zai faru. Abin da aka Manchester City suka wa Arsenal da Liverpool kenan makonni biyu da suka gabata, wanda a nan aka doke Arsenal aka doke Liverpool, City su hau saman teburi. To yanzu Arsenal kan ma wasanni biyu ta samu damar bugawa saman Manchester City. Matsin lamba akan Pep Guardiola, matsin lamba akan Jurgen Klopp. Za mu jira mu ga martanin da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su mayar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tun a ranar Laraba za ta samu damar mai da nata martanin, amma a wasan hamayya na birnin Merseyside, wanda zai kasance wasa ne da tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sai ta jajirce kafin ta samu nasara a cikin sa. Everton tana gwagwarmaya a wannan kakar, amma makon da ya gabata, ƙarshen makon da ya gabata, Everton ta samu nasara karo na farko bayan dogon lokaci, don an kwana biyu gaskiya. Kwarai ku da gaske. Kuma wannan wasan hamayya na birnin Merseyside dama kamar da na faɗa, in lokaci irin wannan ya zo na wasan hamayya, akan ganiyan ku kuke ko ba akan ganiyan ku kuke ba, wannan duk baya tasiri, saboda ganiyan ma guduwa yake bar ku da iyawanku.
Yawa, kawai shine abin da yake faruwa. Kuma a wannan filin wasa na Goodison Park, ina ga maka, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ta kasance tana ba da ciwon kai wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko shakka babu a cikin jerin wasanni da suka murza a 'yan kwanakin baya bayan nan ma musamman. Saboda a jerin wasanni da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka murza a daidai wannan lokaci da suka gabata har guda wato 13, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ta jajirce ta samu canjaras har guda tara daga cikin wannan 13 a filin wasa na Goodison Park. Sarauniyar Liverpool, za mu kai labari ko a wannan wasan? Ba na son in sake tafiya yajin aikin shan shayi gaskiya, duk da kin ɓata kwana biyu. Amma ba na son maganan yajin aikin nan ya ishe ni haka. Yawwa, ba na son wani tashin hankali. Ku ga wa Sardaunar yau mutum da ya zo yana ta mun jawabe jawabansa, shi ma na ce ba zan mai sallama ba. Yawwa, saboda muna cikin tashin hankali da shi, amma mun sulhunta daga baya. Amma dai ku gaya masa, yawwa, shayi dai Liverpool insha Allah za su ci gaba da cin wasa, kuma za mu ci gaba da shan shayin Allah ya da. Kwarai ko da gaske, bayani na gaskiya shine wannan wasa wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ya zo mata irin mataki da take so, saboda za ta iya jirkita abubuwa a wannan wasa ta mai da shi kawai ya zama wani yaki wanda sai an yi fafutuka, kuma jerin damammaki da ƙungiyoyin za su samu za su kasance ɗan kaɗan kaɗan. To a nan ne bayanin rashin zira ƙwallon 'yan wasan Liverpool zai shigo. Duk da mun ga wasansu da Fulham da suka zira ƙwallaye ko shakka babu gaskiya. Oga ya dawo ai Trent, ina gaya maka. Trent Alexander-Arnold ya dawo, to wannan karan ma ana buƙatan irin wannan iyawa nasa ya fito ƙarar a fili, musamman ma shi da Diogo Jota gaskiya. Gravenberch in zai sake yin irin wannan abin da ya karawa da Fulham zai yi matuƙar tasiri wa ƙungiyar ta Liverpool ko shakka babu. Amma Liverpool ta san cewa yanzu babu wani kofan kuskure, dole ne su dage su samu maki uku a wannan wasa. Ko menene Everton za ta zo da shi idan an ɗauki 'yan wasa an gwada akan takarda, sun san cewa 'yan wasan sun fi, to ba wani maganan ɓata lokaci, ba wani maganan tashin hankali, kawai abin da ya rage shine je su samu nasara a wannan wasa. Jamil B Adam ya kira ni ya ce min haba a ba oga ya kwantar, nace masa kar ka damu, oga ya kwantar, yawa za mu ji kawai da ba da wutan Allah ya ta. Ku dage dai, ni kawai shine damuwa na yanzu. Yawa ku dage ku samu nasara shine kawai abin da nake so a wannan wasa. Saboda ku bar su Abdullahi Balalo da aiki, ku bar su a wasu da aiki, ni shine damuwa na. Amma dai wannan ƙungiya ta Everton gaskiya sai kun daura ɗamaran ku da kyau. Gashi ana zira muku ƙwallaye a raga, gashi kuma kuna bari wato ƙwallaye suna gagara shiga ragin abokan karawanku kuma idan kuka zo ga maganan fafata wasa. Wannan wasa zai kasance akwai cikakken ƙalubale a cikin su ga Liverpool gaskiya. Maganar rashin zira ƙwallaye akwai damuwa. Dole ne sai sun dage, Diogo Jota a dage a aiki, ga kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya dawo tawagar 'yan wasan baya, Virgil van Dijk a dage a ɗaura bayan nan da Allah. An kwana biyu ba a tare gida an fafata wasa ba tare da an zara ƙwallo ba. Alisson Becker ya dawo. Sai a dage kawai, abin da ya dace shikenan a wuce wajen. Bari mu jira mu ga wannan karawa a ranar Laraba da zai kasance da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, filin wasa na Goodison, karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, wasan hamayya na birnin Merseyside. Mu tsallake wannan bayani mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma kafin sannan mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar, inda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kamar yadda ka sani shago ne wanda yake ƙara jaddada maka bayani cewa duk wata matsala da kake fama da ita a daidai wannan gabar tabbas za ta zo ƙarshe idan har ka dangana wannan shago ka ba su dama domin ganin cewar sun baka magunguna masu nagarta, magunguna masu amfani, magunguna masu tasiri, magunguna wanda za su tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure daga kowane irin rashin lafiya kake fuskanta a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama maka maganin sa na MNU, magani ne tabbas mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Idan har kai amfani da wannan magani na MNU tabbas zaka ji daɗin sa saboda aiki da zai maka tukuru wajen ganin cewar ka samu sauƙi kan matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ne ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani nasa tabbas zai tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ingancin wannan magani nasa kenan tare da tasiri. Idan ka dangana wannan shago tabbas zaka samu abin da kake buƙata. Akwai maganin sa na Red Lion wanda magani na ƙarfin gaba, ana buƙatar maza ne su yi amfani da wannan magani. Idan har kai namiji ne ka mallaki wannan magani tabbas zaka ji daɗin sa, har godiya sai ka zo ka yi saboda rawar da zai taka ma ko shakka babu. Akwai maganin sa na wato hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Maganin hawan jinin magani ne mai matuƙar tasiri wanda zai kawo ƙarshen duk wani matsala na hawan jini da kake fama da shi insha Allah. Tabbas wannan magani yana da tasiri, yana da amfani da nagarta kamar da mutane da suka amfani da shi suka tabbatar. Kazalika akwai maganin cutar kansa a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai cutar kansa ne damuwanka, Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, musamman ma duba da cewa ana gwagwarmayar samun maganin wannan cuta a asibitoci daban-daban. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko ka karɓi nasu ka gwada ka gani. An Allah da sai ka zo ka yi godiya saboda nagarta da kuma amfanin da wannan magani zai maka, ko shakka babu. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda wannan magani na ciwon koda magani ne wanda yake ka sauƙi sosai wajen matsalar da ya shafi cutar koda baki ɗaya. Idan har ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani, insha Allah ka yi ban kwana da matsalan koda kenan baki ɗaya rayuwanka da yardan Allah. Za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar wannan shago ko shakka babu domin ganin cewa ka samu sauƙi dangane da cututtuka da kake fama da su. Kowane irin cuta ne, basir ne ɗan Kano ba ne ko mai tsiro, ko kana fama da cutar ƙyanda ne ko asma, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah da za ka samu sauƙi. Akwai maganin ulcer ma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in dai ulcer kake fama da shi, duka ka je wannan shagon ka gaya musu ga damuwarka, in Allah da za ka ji daɗi saboda magunguna masu nagarta da tasiri da za a baka a wannan shago wanda za su tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure ka kuma samu cikakken lafiya, kai ma an ci gaba da taka rawa da kai a rayuwa a daidai wannan gaba. Ban sanya akai na tsallaken Liverpool ban sha shayi da ba, amma zan sha abu na yanzu. Ka san akwai zafi, ina tsoron zufa ne shi yasa. Alhamdulillah. Filin wasa na Old Trafford, Manchester United. Magoya bayan Manchester United sun sallama wa ƙungiyar baki ɗaya, sun jingine, wasu daga cikinsu ma sun ce kakan wasa mai zuwa kawai suke jira. Yanzu kam ba wani maganan goyon bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United saboda hawan jini tare da wani ƙalubale duka da suka samu a wannan kakar ya riga ya ƙare. To guje shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mana. In dai maganan hawan jini ne, Gambo Umar, ka ji ka karɓi maganin ka, ko Idi Runi ne kam. Menene yake faruwa a Manchester United din da har za ku gudu da wuri haka? Akwai sauran wasa biyar fa. Manya kira ni da safe wai magana menene ban nace masa ai kai sauƙi ya zo maka tunda aure za ka yi. In kai aure kamar yadda na faɗa, ka samu matarka tunda tana kallon ƙwallo shikenan. Yawa sai ka je ta ɗan rarrashe kan an doke ku. Ya gaya min cewa ita ma Arsenal ne, irin wannan ƙwallon da Arsenal suke buga ai bacci za ta yi kawai, hankalinta a kwance, babu wani tashin hankali. Kai, Arsenal suna ball, amma kada mu yi da hankali akan abin da ba shi muke magana ba yanzu. Dai na kuma maganar Arsenal nan zan ci gaba, dan wallahi sun burge ni, na gama sun buga ƙwallo da kyau wannan wasan da suka buga wallahi. Da haka suka yi bayan da yanzu wani labari ake yi. Bayani na gaskiya shine Manchester United filin wasan da na Old Trafford shine zai karɓa kuncin wannan wasa. Ka san me ya faru? A tattauna da Eric Ten Hag da manema labarai, ya fito ya bayyana cewa wai manema labarai yadda suka ɗauki bayanin da ya shafi maganar karawa da Coventry suka mai da labarin ya karaɗe duniya ake ta tafka muhawara akai, abun kunya ne. Saboda Allah shi bai ga abun kunyan da suka yi ba sai abun kunyan da manema labarai suka fi sabilillahi. Abin magana ta gaskiya, ku ci ƙwallo uku akan ƙungiyar da ke mataki na takwas a teburin gasar Championship, gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila. Su warware wannan ƙwallaye uku daga minti 70 zuwa minti 80 zuwa minti 90 na wannan wasa. A tashi a wannan wasa a dangana ƙarin lokaci wanda a ƙarshe sun zira ƙwallo ma Allah ne ya taimake ku. Wani abu ɗan ƙiris ya hana a ba da wannan ƙwallo su duke ku su shiga wasan ƙarshe na wannan gasa. Na'urar VR ne kawai aikinsa a wannan wurin. Amma haka ka ce ba abin kunya ba. An tashi a wasan ma kaga Anthony wai har wani daga kunnen sai yake mu ƴan wasan ƙungiyar ta Coventry, su kansu ma dariya suke ne. Saboda Allah wai Coventry wai ba abun kunya ba ne wannan gaba ɗaya. Yawa shi ya gamsu cewa suna kan matakin da ya dace kuma suna fafutukar neman lashe gasar cin kofin FA tare da samun gurbin dangana gasar cin kofin zakaru. Saboda Allah a haka ta za ku samu gasar cin kofin zakaru fi sabilillahi. Abinda Haji Umar yake gaya min kenan, shi da kansa ya ce wallahi shi dan Manchester ne amma ya sani akwai damuwa. Yawa ya san cewa wannan kakan sun riga sun sallama in dai ba kuskuren bayani nake ba. To ba dole ku sallama ba irin wannan ƙwallon da ake buga saboda Allah. Ina ga Idi Rooney ma ce mun ya guduwa yi. Guduwa me sunansa wannan dan kanan ne, menene Abba Ekon ne ko Abubakar Abba Ekon ne sunansa. Dan fage ƙwarai da gaske na ga sunansa Abba Ekon Fage a wani bincike na da ne, ka san ni kallon mutane da ke, amma ko Idi Rooney da ya kira ni shi ni na ga masa sunansa ai. Na riga na san abubuwan, kawai ina kallon kowa ne ƙwarai ku da gaske. To bayani na gaskiya shine wannan dama ne a gare su na ganin cewa sun ɗinke ta za tsakaninsu da Tottenham da kuma Aston Villa, amma daman za ta ɗinku ne tsakani da Allah da irin wannan ƙwallon da suke buga. Ka san ita Sheffield United a wannan kakar, ko in ce a wasannin ta na baya-baya, tana zira ƙwallaye, amma matsalan ya kasance ta shin ta yaya za a yi wannan ƙwallaye su mata tasiri ta samu nasarori a wasanni shine kawai. United za ta iya rasa hankalinta, za ta iya rasa inda tunaninta yake, ta ba da dama wa ƙungiyar ta wato Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United din ta zura ƙwallo a wannan wasa. Amma damuwan ya kasance ita ma Manchester United din in ta bari aka zira mata ƙwallo, to ta ina za ta warware su? Rasmus Højlund kwanakin baya bayan nan wallahi kansa ya mutu, ni magana ta gaskiya. Rasmus Højlund ya riga shiga cikin damuwa, kuma dole ne Manchester United ta mai da martani a wannan mataki, musamman bayan irin wasa dai da suka kasance musu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Coventry a mintuna 20 na ƙarshe a wannan wasa. Marcus Rashford bai san me yake yi ba, yana nan ne yana gwagwarmaya kawai ne yau daban na gobe daban. Alejandro Garnacho shi ma dai yau fari gobe baki, ka san yaro ne. Yau yaro ne yana ƙoƙari sosai gaskiya. Ni a cikin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ma, in aka ce mun ɗauki ɗaya wanda ya fi ƙoƙari, Alejandro Garnacho zan ɗauka. Tsakiyar fili kuma bayan Kobbie Mainoo ba kowa sai Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ma Allah ya taimaka gaskiya, a kwanakin baya bayan na ga yana zira ƙwallo, yana ƙoƙari sosai gaskiya. Shi kaɗai ke ba da abin da ake buƙata sai Kobbie Mainoo nan. Su biyu ne kawai a tsakiyar fili. Casemiro yanda ka san labule haka yake, wani wuce shi da ake yi ma sai kai tunanin cewa anya wannan Casemiro shine na Madrid din kwa, gaskiya ba shi ba ne. Bangaren tsaron baya kuma raunuka ne kawai suka mamaye ko ina da ko ina. Kai a shirin tunkarin wannan wasa ma na ga maganin cewa Bruno Fernandes yana ɗauke da wata 'yar ƙaramar matsala wanda yana fatan zai girgije ta iya buga wannan wasa. Scott McTominay ma akwai damuwa kaɗan a kansa dangane da maganar rauni. Marcus Rashford har da Alejandro Garnacho gabaki ɗaya su huɗu su ne aka bayyana cewa akwai matsalar rauni a kansu, wanda tana ɗin yake fatan za su girgije su murmure kafin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United a wannan wasa da za su murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba na son dogon sharhi, Manchester United za su iya baka kunya. Mu bar su haka, mu ɗauki sauran labarai da muke da su a cikin ƙungiyar mu dube su mu yi tafiyar mu kawai, ya fi mana rufin asiri ƙwarai ko da gaske. Bayanan da suke fitowa daga Manchester United sun tabbatar da cewar wato Dan Ashworth shine mutumin da ake ganin kamar United ta samu ta dan buɗe wani ƙofa dangane da tattauna da take da Newcastle United kan bawan Allah domin ganin cewar ya tsallake ƙungiyar ya dangana Manchester United. Ana nazarin cewa fan miliyan 6 shine abin da United za ta bayar a farko, kafin kuma a shekaru 2 masu zuwa ta ƙara ba da fan miliyan 6 domin ganin cewar Dan Ashworth ya bar aikinsa a Newcastle United ya dangana Manchester United, a cewar wasu rahotanni daga ɓangaren ƙungiyar ta Newcastle United ma. Bayanan su nuna cewa Dan Ashworth mutum ne wanda ƙungiyar ta Newcastle United take ƙoƙarin saka wani yarjejeniya a cikin kontraginsa na barin ƙungiyar tare da Manchester United cewa ba za su dawo domin ganin cewa sun ɗauki 'yan wasa da yake da su a cikin takaddunsa na nazari kan jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Newcastle za ta cefano a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Su damuwar su kasuwar musanyar 'yan wasa ne, kada ya bar su ya je Manchester United ya ɗauki 'yan wasan da suke hari, shine abin da suke lissafa. Shi yasa suka fito da wannan ka'ida na ganin cewar Dan Ashworth an dakatar da shi daga shuka musu irin wannan tsiya domin ganin cewar sun kare kansu sun kuma kare dukkan lissafinsu na tunkarin kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani da lamarin zai kasance wa Manchester United tare da Dan Ashworth din a daidai wannan gaba. Kuma bayani na gaskiya da zan gaya ma shine makomar Erik ten Hag gaskiya akwai matsala a kanta. Idan Ten Hag ya karkare kakan wasa ta ban a Manchester United, wanda tabbas zai karkare ta, Allah ne kawai zai iya taimakon sai samu ya ci gaba da horar da 'yan wasan ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa da sauran ƙalubale da ƙungiyar ta Manchester United za ta fuskanta, musamman ɓangaren aljihunta, maganin kuɗaɗe da za su sallame shi da kuma sabon mai horaswa da za su kawo. Kawai shine addu'an a daidai wannan gabar. Ina son Ten Hag ya zauna a Manchester United saboda idan ka duba irin gwagwarmayar da yi tare da aikin da yawa ƙungiyar da irin kalubalen da ya fuskanta da duba da cewar su iyalin Glazer sun jirkita abubuwa a cikin ƙungiyar tare da gwagwarmaya, amma duk da haka ya kai ƙungiyar wasannin ƙarshe guda uku a kakan wasa biyu, gaskiya ya cancanci a bashi dama akalla ƙarƙashin jagorancin mutanen da suka san me suke domin ganin cewar ya gwada sa'arsa. Amma bari mu ga yadda abin zai kasance. Idan sa'an kuma bata kai ba, za a asaran shekara ɗaya kenan. A lokacin da shekara ɗayan nan City ta ƙara tserewa, Liverpool ta ƙara tserewa, Arsenal ta ƙara tserewa. To, su Idris hankalin sai yana kan Arsenal ne su Faruk Maya, amma ga abin da ya kamata su mai da hankali akai sun ki gwagwarmayar da suke so. To, bari dai mu ga yadda abin zai kasance. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar birnin Madrid za mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda take ci gaba da shirye-shiryen tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci. An gama wanke takobi kan ko shakka babu, amma sai dai duk da haka dallacin Real Madrid bai haƙura ba. Sai dai turo saƙon sai ce wallahi shi bai makara ba. Yau bai turo abin sai a ci gaba da ba da wuta kawai yadda aka saba. Shi ma turo shawarwarinsa na musamman dangane da ƙalubale da aka fuskanta. Jamilu da Korai shi ma ya zo, Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid duka, Alhaji Hassan Zangon Daura duk sun turo bayanai mallam, shawarwari ne kawai wanda dama idan ka zauna ka saurari mutanen da suka fika ka san cewa dole ka ƙaru da wasu abubuwa ƙwarai ko da gaske.
Har shi ma sarkin yaƙin Madrid lokaci na musamman ya kashe ya min jawabe jawabe irin kalubalen da suke cikin aiki da sauransu. Ba abin da zan ce sai dai nagode kawai. Ba ni da wani bayani, ku ne kuke min komai da komai, ku dage domin ganin cewa an kara bajin kurrin, ku kawo shawarwarin inda za a ci gaba da yin abubuwa duka. Nan ne gabaki ɗaya bayanin yadda yake. Babu wani sauran damuwan Allah da komai yanzu ya riga ya wuce, an kwantar an kwantar, mu je zuwa kawai ƙwarai ko da gaske. Bayanan da suke fitowa daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun tabbatar da cewa dan wasa Luka Modric na ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki ya sauya shawararsa, amma bai gaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Shawarar da ya sauya guda ɗaya shine yana so ya ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ta Real Madrid, kuma ba wai dan yana son zama saboda kansa ba ne, a'a, yana so ya zauna ne domin ya ci gaba da jaddada iyakar iyawansa tare da ba da gogewa da yake da shi a harkar ƙwallon kafa wa 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid. Shi ne abin da ya sa yake so ya zauna, yana so ya taimaki 'yan wasa. Kuma 'yan wasan ana ganin cewa suna ganin Luka Modric a matsayin mutum mai matuƙar muhimmanci a cikin tawagar, gudumansa kuma tana da matuƙar amfani kamar yadda bayanai suka nuna, tare da ɗan wasa Toni Kroos duka a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. Shi yasa waɗannan matasan 'yan wasa suke buƙatar waɗannan 'yan wasa masu nagarta guda biyu su zauna a ƙungiyar domin ganin cewa sun ci gaba da tallafa ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ka san matsalar dama guda ɗaya ne, babu wanda ya ce to Luka Modric ba zai zauna a Real Madrid ba, shine dama yake koran kansa. Wannan magana na ƙarin lokacin wasa da ke buƙata. Shi yasa Madrid kuma ba ta nuna wani hanzari ko kuma yunkuri na ganin cewa ta sabunta kontragin sa. Saboda bayan da za a yi da irin 'yan wasa matasa da suke da su, su ce za su ba wa tsoho lokacin taka wasa, ba dai Madrid ɗin da muka sani ba kenan. Madrid ɗin da muka sani dama haka suke, kafin lokacin kai kare za a kame mai gurbin ka, sai ka zuba masa ido ko ka kalle shi ya buga ƙwallo kawai shikenan. Babu wani sauran magana da ya wuce haka. Amma bari mu ga hukuncin da Florentino Perez tare da mutanensa a cikin Real Madrid za su yanke kan makomar ɗan wasa Luka Modric a daidai wannan gabar. Kazalika a gefe guda akwai kyautar da Jude Bellingham ya lashe, wanda ni dai na tunanin ba wani kyauta mai tasiri ba ne, wani biki da aka yi ɗan takaitacce ko aka bashi wani kyauta a matsayin ɗan wasa wanda ya fito idon duniya a shekara ta 2024 da muke ciki. Amma daga nan sai na ga akwai wasu rahotanni da ke ƙoƙarin alakanta wannan kyauta da kyautar Ballon d'Or da za a bayar a farkon kakan wasa mai kamawa. Shi yasa nace oh, to ta inda abin ya koma kenan, to bari mu dubi labarin mu ga yadda yake. Dan bayanai da suka fito sun tabbatar da cewa wannan kyauta ta ɗora shi akan hanyar da ya dace, inda ya zarce jerin 'yan wasa da suka haɗa da Kylian Mbappe, ɗan wasa Harry Kane da kuma Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City akan hanyar lashe wannan kyauta na Ballon d'Or. Idan Jude Bellingham ya lashe wannan kyauta na Ballon d'Or zai tsaya. Bayani na gaskiya kenan. Yawa, amma bari mu jira mu gani, bana so mu shiga dogon sharhi tun yanzu dangane da wannan lamari tun da bai tabbata ba. Rahotanni ka san su, gobe sai su fito a ce ma Kylian Mbappe ya sha gaban kowa. Jibi wasu su fito a ce ma Kane ne, gata a ce Erling Braut Haaland idan ya lashe gasar ajin Premier ko gasar FA, duk yana iya faruwa. Amma bari mu ga sai lokacin ya zo gab da gab, sharhi sharhi ya fi daɗi a irin wannan lokaci. Dan yanzu in muka ce za mu tafi da abin da muke da shi a ƙasa, to wani labari ne daban za mu bayar. Amma idan lokacin ya zo, yau a nan ne za mu san shin ina ne zancen ya kwana kuma a ina bayanin yake kan ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tare da fafutukar da suke na ganin cewa sun lashe gasar zakaru da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai da suke fitowa daga cikin ƙungiyar suka tabbatar a daidai wannan gabar. Akwai ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ya mun tambaya dangane da ɗan wasa Bernardo Silva. Shin menene zancen Bernardo Silva, ina aka kwana, me yake alakanta shi da Real Madrid? Akwai rahotanni daga ƙasarsa ta haihuwa ne ma ƙasar Portugal suke alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kwarai kwa da gaske. Amma za mu jira mu gani, dan ba Madrid ba ne kadai. Akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, akwai Arsenal, akwai Bayern Munich gabaki ɗaya cikin jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin ɗan wasa Bernardo Silva na Manchester City. Sai dai kuma mu jira mu ga lokaci abin da zai a daidai wannan gabar. Kazalika a Real Madrid an bayyana cewa furucin Carlo Ancelotti abu ne wanda a halin yanzu ya sa jerin 'yan wasa da dama a sansanin Real Madrid sun fara jin daɗi kuma suna washe baki kuma suna jin daɗin wannan kalamai. Duba da cewa suna ganin gasar La Liga yanzu tana cikin aljihunsu, to sun ajiye wannan a gefe. Kuma shi yasa ake ganin Carlo Ancelotti zai buɗe ƙofa sosai wa 'yan wasa wanda suke gwagwarmaya wajen taka wasa. An bayyana cewar kaftin ɗin wannan ɓangare na 'yan benci kenan, Arda Güler. Yawa shi san shine kaftin ɗin 'yan benci, maganan gaskiya. Yau ba faɗi gaskiya wa junanmu, kun gane ai, kar wani ya zo na tuhuma na da safe, maganan gaskiya ne. Yau ya sharban da ya buga wasa kaftin ɗin 'yan benci shine, saboda an ce shine shugaba, ko a rahoton ma akai shine shugaba a wannan matakin na 'yan benci kenan. Yawwa, an ce to shine za a fi ba wa dama, za a fi ba shi lokaci ya buga wasa sosai a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya.
Yawwa, wannan lokaci an ce nasa ne domin ya ɗan washe kafa, ya buga ƙwallo da kyau, ya ji daɗi. Da akwai ɗan Madrid da muka haɗu da shi a wajen aiki da safe yake ga mu ya kamata Arda Güler dan a bashi lokaci ne zai samu, kar ka damu, zai samu. Kaftin ɗin yan benci ne, zai samu lokaci ne, zai samu lokaci. Ce ai in ya samu lokaci har gasar La Liga ma ba ita kaɗai zai buga ba, a gasar zakaru ma zai nemi damar sa. Nace eh, amma dai yanzu ya bar shugaban yan benci tukunna, in ya tsallake wannan sai a je ga mataki na gaba, maganar buga wasanni a gasar zakaru da sauransu. Amma yanzu da muke magana kaftin ɗin yan benci ne shi Arda Güler dai. Duk da na ga magoya bayan Real Madrid suna ta nazari kan cewar kar ya tafi, wato wannan aro da ake son ba da shi, dan wasan an bayyana cewa shi fa hankalinsa ga baki ɗaya yanzu ya karkata ne akan murza wasanni wa Real Madrid. Bayan murza wasa wa Real Madrid baya nazari ko na minti guda na zuwa kowace ƙungiya kamar yadda bayanan suka tabbatar. Amma duka wannan ku ɗauke su ku jefa su a kwandon shara, mu bari sai kakan wasa ta karkare bayan gasar cin kofin Euro, nan ne za mu san ina ne akalin Arda Güler za ta sauya a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Shugaban magoya bayan Real Madrid Buhari Lawan ya tafka wani tsiyansa da ya je tafka, Allah ya kama shi, ai ya shiga hannunmu. Yawa, shi yasa na gaya masa idan muna ba shi shawara gobe saura, saboda ni yau ma ni nake ba shi shawara, ba shi ya bani ba. Shi ya zo kawai na ta masa jawabe jawabe ne, nake masa a'a ka tsaya mana. Aibi yana kusa da shi, da yake Aibi kwararre ne, sai to kan lamarin gaba ɗaya. Yawa, wannan maganar mu ne kawai wanda muka yi. Ƙwarai ku da gaske mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya, mu tsallake Real Madrid mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A Barcelona ne bayani guda ɗaya da ke fitowa har yanzu, ka san muhawarar nan ya ƙi mutu. An tsallake maganar zar ƙwallo, yanzu an koma maganar ƙwallon da ɗan wasa Federico Valverde ya buga. Na ga shugaban sojojin Najeriya na Kurra Abu Usman Abdulmumin ya taho da safe, yadda ka sanya zara bindiga harbe ni, billahi ka san sojoji zuciyarsu na daban ne dama. Yawa, nace musu sanyi siniya sanyi sanyi, ya ce wai ƙwallon da Valverde ya buga ya kamata a ce an ɗauki mataki tun da ya ji masa rauni da sauransu. Nace musu haba, wannan ƙwallon ai ta kasu kashi 50-50 ne, a tsakiya take, rabi ne, kowa zai iya bugawa. Idan da ɗan wasa Frenkie de Jong ya samu wannan ƙwallon ya ɗan taɓa ta, Valverde da ki kafarsa, to da wani labari ake. Amma ƙwallon ta kasu kashi kashi. Ni yanda na fahimci abin shine a ƙoƙarin da shi wato Federico Valverde yake na buga wannan ƙwallo, sai Frenkie de Jong ya canja tunaninsa, yana ƙoƙarin zara kafansa. Kafin ya gama zara kafan, saboda yana tsoron rauni da yake fama da shi a wannan kafa, a nan ne shi kuma Federico Valverde ya buga wannan ƙwallon, sai haɗa da kafansa gabaki ɗaya buga kafan sai ta lankwashe. To wannan lankwasan da kafan ta yi ne shine tabbatar da cewa ya samu wannan mummunan rauni. Kuma irin wannan abu da ya kasu kashi 50-50, billahi lazi nan ma baka saka yanke hukunci ka dora kowa laifi ba. In zai sa kafan ya sa da kyau, in ba zai saka ba kuma ya cire da wuri, shine kawai abu. Dama shi Valverde lafiya ne da shi, kamar yadda Mamman Ali ke faɗa, wai dan kurma sai aiki kawai. Haka abin yake. Wannan abin da ya kasu kashi 50-50 ba kai saka ce wani abu akai ba kawai. Sai dai a taya wanda ya samu matsala kawai, a taya shi da addu'a ya samu ya murmure daga wannan rashin lafiya. Amma wannan kan ba wani magana laifi. Ban ma ga wani gidan talabijin ko gidan rediyo ko wani gidan TV da ya magana kan wannan abu ba ko na minti guda gaskiya. Yawa, ni a nawa binciken da ne ba kenan, ban san naka ba. Kwarai ko da gaske. A Barcelona bayanai sun fito cewar ƙungiyar yanzu yunkurin ta ya karkare gabaki ɗaya kan nazari da take na ganin cewar ta tirsasa mai horoswa Xavi Hernandez ya zauna. Nura wai muna ta sabanin waya da kai. To kaji mai horoswa Xavi Hernandez wanda ake ta nazarin ana so ya zauna a cikin ƙungiyar, saboda suna ganin cewa shekara ta 2025 zai kasance suna da mai horoswa wato Pep Guardiola. Idan bai sabunta kontraginsa a Manchester City ba a kasuwa, za su samu Mikel Arteta a kasuwa, za a samu mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan matakin shi Jurgen Klopp, wanda ya gama wannan zaman sa na shekara guda hutun da yake buƙatar yi duka a kasuwa, har da Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen a ƙarshen kakar wasa bai zuwa. Duk za a same su available yadda ake faɗa a turanci a kasuwar musanyar 'yan wasa, a kasuwar musanyar masu horas, wato duk suna nan. Shi yasa suke wannan nazari tare da duba na tsanaki kan lamarin. To me yasa ba za mu lallaba wannan ya taimake mu ya zauna na shekara guda ba, 'yan wasan ya tabbatar da cewa ɗan sai ta kansu sai ɗan iya abin da za su iya na wannan shekara guda kafin mu samu ɗaya daga cikin fitattun masu horaswa a duniyar ƙwallon kafa? Don ko ka ki ko ka so, waɗannan masu horaswa fitattu ne. Pep Guardiola aka ce, Mikel Arteta, kaga rawar da ƙungiyarsa take taka. Pep ba sai na ga muku ba kansa ba, Xabi Alonso ba sai na ga muku ba, Jurgen Klopp malam in dai sai ta ƙungiya ne duk gwagwarmayar da take fuskanta. Dan manya ya ce mu wai mu Jurgen Klopp ya bata mu ƙungiya, komai raunukan yan wasa da take fama da shi ba ruwan mu, kawai su ƙoƙari, su ƙoƙari mana, wace su zama manya, su ƙoƙari kawai. Yawa manya waje su zama manya. Eh, da ka ce ƙungiyar ka suna ƙoƙari kamar sunan ka, wallahi da ka samu sauƙi. Amma ba kanta kullum gwagwarmaya kawai kuke bi a ciku a ciku gobe ka Allah ya sauƙi.
Kawai Allah ya sauke, shine abin da za mu ce. Amma dai Xavi kam ya kamata ya zauna ya tausaya wa lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, tunda ya fi kowa sanin irin ƙalubalen da ƙungiyar take ciki a daidai wannan lokaci, musamman idan kai la'akari da irin abubuwa da suke fitowa daga cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayanai dai sun tabbatar da cewa a wani mataki akwai nazari mai kyau da suke dangane da al'amarin wannan mai horaswa, kuma suna lissafin cewar idan har Joan Laporta tare da Deco suka gana, za su iya kammala kulla wannan yarjejeniya na shawo kan Xavi ya ci gaba da horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu a cikin ƙungiyar ta Barcelona wannan yunkuri nasu har yanzu bai ci tura ba na ganin cewa sun mai da tsare-tsaren gasar La Liga a sai da ɗan wasa ɗaya a cefano ɗaya. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan. An bayyana cewa akwai ƙwarin gwiwa sosai a sansanin Barcelona kan wannan lamari, har a sansanin gasar La Liga ma a wani mataki akwai ƙwarin gwiwa sosai da suke da shi na sauya wannan lamari domin ganin cewa an tallafa kowace ƙungiya ta samu ta yi cefane mai inganci, sun kuma inganta tagoginsu dangane da abubuwan da suke tafi a gaban jerin ƙungiyoyin. Ina wani nazari ne ma, Madrid da Barcelona ba za su haɗa kuɗi su siyo wannan na'ura na goal line technology a turanci wanda yake tallafa alƙalin wasa ya san cewa ƙwallo ta shiga ba kawai dan euro miliyan 3 ne fa. In suka haɗa 1.5 1.5 kawai su siyo ko a filayen wasan su ne, in suka samu wannan lasisi su saka kawai a kashe irin wannan bayanin gabaki ɗaya. Dan ka san abin idan yana nan, alƙalin wasa kawai a hannunsa agogo ne kawai zai nuna masa ƙwallon ta shiga. Zai ma ji ƙara kawai, agogon zai yi magana, shikenan. Ya san ƙwallo ta shiga, sai dai kawai a ci gaba da fafata wasa. Sani na kowa, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, muna godiya da rawar da ka taka ko shakka babu, dan ka taka rawa. An ɗaure data yayi kauri, ina gaya ma an kawo duka waɗannan bayanai da kaji dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Ba abin da za mu ce Sani na kowa sai dai mu gode ma kai ma kuma mu ban kwana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saboda tabbas akwai mutane masu daraja a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda suka kira ni, musamman Adamu mai wibin gaskiya. Mun shafa dogon lokaci muna tattauna da shi, ya gwada min ba wani sauran damuwan Allah da aiki a ci gaba da yin saboda suna jin daɗi. Ba wani sauran ɓata lokaci. Za a ci gaba da ba da wuta kamar yadda aka saba, kamar yadda shugaban magoya bayan Barcelona shi ma ya ce ya ma sallama shi tun kafin a buga wasan hamayya na El Clasico, ya san gasar La Liga ba nasu ba ne. Asirinsa a rufe. Mu tsallake Barcelona mu ajiye ta a gefe, mu je Manchester City. Akwai damuwa a shirin da suke na tunkarar Brighton. Erling Braut Haaland bai atisaye ba. Yawa Erling Braut Haaland babu shi babu atisaye a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a ranar Talata, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, wanda wannan dole ne bar Pep Guardiola na so su san kwansa. Yawa dan akwai aiki, kuma ba ma shi kadai ba ne ba, ina gama akwai dan wasa Phil Foden shi ma wanda aka bayyana cewa bai atisaye ba a daidai wannan lokaci a shirin da ƙungiyar take na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Ko sun gaji ne kam, ka san gaskiya akwai gajiya fa. Wallahi akwai gajiya sosai, dole ne kawai sai ana yi da gaske da gaske da gaske, abubuwan sai an kalli. Amma John Stones ya atisaye kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin ƙungiyar ta Manchester City. Kevin De Bruyne shi ma an bayyana cewa dole ya jajirce domin ya sabunta contract sa nan ba da jimawa ba, ya ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar ta Manchester City, kamar yadda muka kwana biyu na kawo bayani kan contractin wannan dan wasa. A gefe guda kuma a ƙarshe, PSG ko raba da Lamine Yamal, ba ma son mu je PSG dan gaskiya. Yawa Lamine Yamal, PSG na ga yanzu sun fara kawo wasu bayanai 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 na suna buƙatar sa, suna son sa, suna so su shirya wani ta'asa dan su ɗauke shi, suna so su yi wani bita da kulle, suna wani shirye-shirye. Dalaran Nabi mun gode. Yawa mun gode kawai, ku yi haƙuri, mu Barcelona muke so, Barcelona muke so mu zauna. Irin wannan Clasico, irin wannan rawan da ya taka, irin sa muke so mu dinga gani daga lokaci zuwa lokaci a irin wannan wasan hamayya. A dinga samun su kama Vinga, duk da Fran Garcia da ya shigo ya ƙoƙari, amma shi ma ya sha wuya yi. In ƙarya ku tambaye shi. Yawa dan ba su an bayyana cewa PSG yanzu hankalin ya karkata kan wannan dan wasa ne sosai. Dan jira kawai suke dan wasan ya sahale musu domin su shiga tattauna dangane da ƙungiyar ta PSG kan wannan dan wasa. Duba da cewa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta PSG Luis Enrique an bayyana cewa yana ɗaya daga cikin manyan jigajigan magoya baya 'yan gani kashenin Lamine Yamal ne a daidai wannan lokaci, ke sa ke matuƙar bukatansa, kuma za su koma neman Bernardo Silva a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwan duka a daidai wannan lokaci. Shi sa na ga maka Bernardo Silva akwai fafutuka akan sosai. Kaga akwai PSG, akwai Real Madrid, duk mun ka bayani a cikin wannan wato tattaunawa. Akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, duka wanda muka ka bayani shi ma a faifan bidiyon da ya gabata. Dukkan wannan ɗan ƙasa akwai rikici a kansa, kawai wanda Allah ya rantse nan za shi ne kawai nan za shi shikenan. Amma dai a yanzu baka isa ka ce gashi ba dangane da lamarin dan wasan a daidai wannan lokaci. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna akwai zafi, na jike gaba ɗaya shargar billahi lazi. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka ke a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.